An Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wannan amaryar Rasulullahi ce, ba dan ita ce matar ƙarshe ba ake kiranta amarya, a'a, ta zo bayan mata da yawa. Duk da dai kaga daga Nana Khadija sai Saudatu bintu Zam'a, sannan Sayyida Aisha. Ana ce mata amarya ne saboda ita ce kadai budurwa a cikin duk matan da Annabi ya aura. Ita kadai ce, kuma ga ta matar Aminu, ga ta yar Aminin Muhammadu Rasulullah. Gashi shi kuma Annabi aminin babanta, shi take da wannan kirarin ko matar Annabi, sahabiyar Annabi, yar sahabi, yar sahabiya, jikar sahabi.
Ƙara lafiya.
Ko jikar sahabiya. To gashi nan dai cika da wannan kirarin. Ita ce ta ba mu hadisi daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kala ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo idan tasalla min aljanabati, idan zai wanka na janaba sai gasala ya dai sai fara wanke hannunsa, summa sai ya fara wanke hannun yayi kal, summa tawadda wudu'ahu lis-salati, sai irin alwalarsa, irin alwalar da yake dan sallah, saboda tsaftar manzon Allah. Ba a taba annabi mai tsaftar manzon Allah ba. Shi za ga maganar asuwaki, maganar kaza, maganar kaza, maganar kaza, maganar kaza, duk daga ɗabi'ar manzon Allah take. Duk ɗabbaka wani abu nagari ina wajen manzon Allah. Ɗabbaka wani abu nagari ina gurin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shi sa da ya ga ɗaya daga sahabbai bayan an wahala lokacin yin umara, har ga kwarkwata tana bin kashashin kansa. Ice yaya kuma haka kana tare da ni kake kwarkwata? Sha Rasulullahi, yanayin umarar da muka ɗauka ne ba zan iya aski ba sai na gama. Ice kai je ka kai aski ka. In kai askin ka soke hadiya shikenan ganka tasmala. Haka yake, haka yake. Ai ka ji an ce mutum zai kama gashinsa ya tufke, ko ya zuba shi ya tsaga tsakiya ki kyau, ko ya tufke shi a nan ya tufke a nan ya titi a tsakiya, ko ya saki kan wannan kan baya gwamutsuwa da dukkan wani irin datti. Ba zai yi bayi. Ai ko mace mai yawan kitsa kanta ya gaye ce, kazama mai take. Haba haba masoya Muhammadu Rasulullah. Na'am, summa yaktasilu sai ya wanka. In yi wankan sannan na gan shi a wankan, summa yuhaddilu bi yadayhi sha'arahu. Kun ji ko? Sai ga maza Allah ya sa hannunsa yana tsatsefe gashinsa da kan da hannun nasa, ina zuba ruwa, ina cuɗawa, ina girgija, ina wanke shi. Ba zai bari ba hatta idza zanna annahu qad arwa basharatahu, har sai lokacin da izaci cewar yanzu basharatahu gashin jikinsa da jikinsa ya koshi da ruwa, sai kuma a fadal ma ala alaihi, sai fara ruwa a jikinsa salasa marratin sau uku ya wanke, sun magasar sa'il sadihi, sai wanke raguwar jikinsa gabaki ɗaya, baya barin wata gaba bai wanke ta ba. Saboda me? Shi manzon Allah ina da gashi da kafa kafan gashi, cuɗe jikin yake gabaki ɗaya, sannan yana da cikar gashi, cikar wai ba tsawon gashin ba ne kawai, a cike yake dum. To sai ya wanke shi ciki da waje, ko ina ko ina ya bibi girarsa, ba irin taka bace, shi gazarce sai ya bibiye ta, ya tsane ma ruwan jikinta, ya bibiyi sajensa da kyau, ya bi manya, ya kama, ya tsatsefe ta, ya gyara, sai ya bi zozza na labbansa na sama da kuma wajen irin mashari gashin bakinsa, ya zo izar ɗinsa da sajensa da bai duk sai ya gyara. Gashi kyakkyawa, sai ga kawai fuska tana wani shar, sai kan lumshe idan, sai ga ruwa ina zuba daga gashin idaniya, sai ya matse shi haka. Ka ban mu da manzon Allah ya Allah, ka ban mu da Rasulullahi ya Allah. Allah kaga kalli laifukanmu da kurakuranmu da aibukanmu, wallahi ba mu kai ba. Mun yaƙini mun ratse, wallahi ba mu kai ba, ba dan mu ba, Dan shi ka ban mu da shi. Karfa mana asiri Allah, kar ka tozarta mu, ka ban mu da Rasulullah. Da duk kullun duniya, duk kuncinta, duk bala'inta, mu dai abin mu da annabi. Wannan ba dan ban ciki ba ne mu gane, amma dai izu a zuciya da aikace zo muna da manzon Allah shike. Wa kanat taqulu, sai da Aisha ta zo take cewa kuntu agtasilu ana wa Rasulullah. Kaji fa, mun zamo ni da annabi muna wanka tare min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya ɗaya, sai ka ce a masaki guda ɗaya, ko ka ce a bagaji guda ɗaya, ko ka ce a baho ɗaya, duk ana faɗa. Na ga tarifi min jami'a, ni da shi ya kamfata in kamfata. Ko uwar mu dai kin ji daɗi, eh, hannun ke shiga na ma'aiki ki kuma ki fito. A'a, yar gayu, ruwan da ya taba annabi ya taba ke ma kika taba. Oh, har kina kallon sai na kallon. To wannan rahama ai ta ƙare, wallahi wannan rahama ta ƙare ta ko ina ba ku. Ni ban ga silar rahama ba da ta fita annabi, ban ga kuma alaƙar mutum da Allah ba in ba Rasulullahi ba. Kuma ba ka da abin da zaka barke Allah, da me zaka barke shi? Sallah, mala'iku tun kan ka alaci kakanka Annabi Adamu suke yi. Ko zikiri sunansa mazuku. Ko me kake gada da shi da zaka birge Allah da shi? Babu. Kawai ana birge Allah ne da annabi. Don haka bai nisa ba, kullum ana nanike. Shi isa aka ba mu kafin mukhadaba, aka ba mu assalamu alaika, ranka ya daɗe Muhammadin Rasulullah. Shi isa inda yayi mana nisa, assalamu alaihi za a ba mu. A'a, wanda duk ya ambace ni sai an dawo da ni inda nake, na ji shi kuma na mayar masa. Haka ake so harshe ya ɗanyatu da yawan faɗar manzan Allah, sai ya saba da biyayyar Muhammadin Rasulullah, sai ɗabi'a su koma irin na manzan Allah. Kwana kaɗan za mu yi a duniya mun tafi, ba abin da yake ragewa da kai illa irin koyin da kai da manzan Allah.